Hausa abar alfaharinmu.
Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya yaba da samar da hukumomin da za su kula da rayawa tare da bunƙasa shiyoyi a cikin ƙasar nan. Majalisar Dokokin Jihar Katsina ta yi kira ga gwamnatin jihar da ta gaggauta aikin da ya haɗa ƙaramar hukumar Mani da Bindawa a jihar. Ƙaramin ministan tsaro na ƙasa Bello Matawalle ya ƙaddamar da wasu muhimman ayyuka a rundunar soji da ke Kaduna. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin labaran NTA Hausa wanda ni Hassan Rabiu Bello zan gabatar. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bayyana hangen nesa da aka yi wajen samar da hukumomin da za su riƙa kula da shiya-shiya, inda ya bayyana su a matsayin ɗaya daga cikin hanyoyi da za su taimaka wajen samar da damarmaki da kuma fito da wasu ayyuka da za su taimaka wa yankunan Najeriya baki ɗaya. Mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana haka ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin tawagar hukumar zartarwa da ke kula da wato hukumar bunƙasa yamma maso kudu ta ƙasar nan, wanda shugaban kwamitin Sanata Olubunmi Adetunbi ya jagoranta a fadar shugaban ƙasa. Mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana cewa ya zama wajibi ga dukkanin al'ummar Najeriya da su ba da goyon bayansu ga waɗannan hukumomi ta hanyar samar da ƙirƙire-ƙirƙire da haɗin gwiwa da kuma gaskiya da kuma zartar da dukkanin ayyukan da suka kamata a waɗannan yankuna domin samun ci gaba mai ɗorewa, musamman ma kamar yadda shirin nan na Renewed Hope Agenda ake kira da samar da al'amura da za su taimaka wa inganta rayuwar al'ummar Najeriya baki ɗaya. Ƙaramin ministan tsaro na ƙasa Bello Muhammad Matawalle ya ƙaddamar da wato makarantar fasaha da ke kwalejin da ke rundunar soji da hedkwatar rundunar soji da ke Kakuri a jihar Kaduna. Har ila yau ministan ya ƙaddamar da wani shiri na samar da hasken wutar lantarki mai amfani da hasken rana a dai wato rukunin masana'antu na rundunar sojin Najeriya da ke Kaduna. Ga ci gaban rahoton.
Ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro Dr. Bello Matawalle ya ce a wannan zamani ƙarfin tsaron ƙasa ba yana dogara ga makamai na zamani kaɗai ba, har ma da ilimi, ƙwarewa da hazaƙar ma'aikata. Da yake jawabi wajen ƙaddamar da cibiyar fasaha ta kamfanin DICON, Dr. Matawalle ya ce kafa cibiyar na nuna ƙudurin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na bunƙasa ilimi, bincike, ƙirƙire-ƙirƙire da ci gaban fasaha domin Najeriya ta dogara da kanta wajen harkokin tsaro. Ya bayyana ƙaddamar da cibiyar a matsayin wani babban ci gaba da zai taimaka wajen samar da ƙwararru masu ƙirƙire-ƙirƙire da za su ƙarfafa masana'antun tsaro da ci gaban fasaha a ƙasar nan. Sun ya yaba shugaban kamfanin masana'antun tsaro na Najeriya wato DICON bisa wannan gagarumin nasara wajen bunƙasa masana'antar tsaro da ci gaban ƙasa. Cibiyar fasaha ta DICON ita ce cibiyar ilimi ta farko da doka ta amince da ita a Najeriya domin horar da ƙwararrun ma'aikata da za su tallafa masana'antar tsaro domin ta dogara da kanta. Darakta Janar Hukumar DICON, Major Janar Babatunde Ibrahim Alaya, ya gode wa shugaban ƙasa kuma babban kwamandan rundunar sojin Najeriya Bola Ahmed Tinubu bisa rattaba hannu akan dokar DICON ta shekara ta 2023. Ya kuma gode wa ministan tsaro, ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro, babban hafsan tsaro, hukumar ilimin fasaha ta ƙasa da sauran abokan hulɗa. Major General Alaya ya ce manufar DICON ita ce samar da injiniyoyi, ƙwararrun masana da masu ƙirƙire-ƙirƙire da za su iya gogayya da takwarorinsu a duniya domin bunƙasa masana'antar tsaro da kuma ci gaban Najeriya. Tun bayan kafa DICON a ƙarƙashin dokar shekara ta 1964, hukumar ta ci gaba da samarwa rundunar sojin Najeriya kayan aiki da sauran kayan tsaro sama da shekaru 60. Ƙarshen rahoton kenan.
A wani yunƙuri na ƙara inganta tare da zamanantar da yadda ake rijistar haihuwa da ma mace-mace a cikin ƙasar nan, Hukumar ƙidaya ta ƙasa ta ƙaddamar da wani shiri na yin na zaman na wato yin rajistar al'ummar ƙasar nan, musamman waɗanda aka haifa kwanan nan, da kuma ƙara tantance ƙididdigar yawan al'ummar Najeriya. Kwamishinan gwamnatin tarayya da ke ma'aikatar ƙidaya ta ƙasa, Sa'a Dogon Bauchi, ta bayyana haka ne a lokacin da take zantawa da 'yan jaridu a Kaduna, inda ta ƙara tabbatar da cewa hukumar na bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta tattara muhimman bayanai da kuma tantance adadin yawan al'ummar Najeriya da kuma ƙoƙarin da ake wajen ganin an ƙara bunƙasa rayuwar al'umma baki ɗaya. Wakilinmu Haruna Muhammad na ɗauke da ƙarashin rahoton.
A dukkan al'ummomin da suka ci gaba, bayanai na da matuƙar muhimmanci wajen tsara manufofi domin suna ba da damar yanke shawarwari bisa hujjoji tare da tabbatar da adalci wajen rabon albarkatu domin ci gaba. Yayin da Hukumar Ƙididdiga ta Ƙasa ta fara aiwatar da tsarin rajistar haihuwa da mace-mace ta hanyar na'ura mai amfani da fasahar zamani a faɗin ƙasar nan, rajistar haihuwa, mace-mace, aure da sauran muhimman bayanai na rayuwa za su kasance cikin sauƙi da inganci. Kwamishiniyar Tarayya ta Hukumar Ƙididdiga ta Ƙasa a Jihar Kaduna, Sa'adatu Garba Dogon Bauchi, ta ce wannan sabon tsari zai maye gurbin tsarin rajista na hannu da wani ingantaccen tsarin dijital mai tsaro, wanda zai samar da sahihan bayanai cikin gaggawa tare da sauƙaƙa samun su ga 'yan ƙasa, gwamnatoci a kowane mataki da sauran hukumomi ta hanyar shafin yanar gizon hukumar na NPC.
Mutane da yawa ba su tsayawa su je su yi, in suka haihu a je a ma yaro rajista, ba a yi. Sai kana da wannan takardar haihuwa na National Population Commission ko makaranta, duk wani abu da zaka samu benefit a Nigeria, in dai yana requiring wannan certificate, sai ka kawo na Population Commission tukuna za a yadda da wannan certificate.
Haka kuma ana sa ran tsarin zai rage jinkiri, kawar da maimaita rajista, tare da inganta tsaro da sahihancin bayanan rajistar haihuwa da mace-mace a faɗin ƙasar nan.
Muna da ma'aikata da suke zaune da za su, idan kai applying, a take za a baka approval da kai da kanka za ka je kai printing certificate ɗinka.
Wannan wani muhimmin mataki ne a ƙoƙarin Najeriya na rungumar gwamnatin dijital da tabbatar da ci gaba mai ɗorewa da ya haɗa kowa da kowa. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina ta zartar da wani ƙuduri da ya yi kira ga gwamnatin jihar da ta mai da hankali wajen sake gina hanyar da ta haɗa ƙaramar hukumar Mani da kuma ƙaramar hukumar Bindawa a jihar ta Katsina. 'Yan majalisar dai sun bayyana muhimmancin wannan hanya, musamman ma ta harkar sufuri da kuma ƙara inganta harkokin tattalin arziki a faɗin yankunan. Wakilinmu Muhammad Yahaya ya ba mu rahoton cewa ya ba mu wannan rahoto da ma wasu daga cikin irin abubuwan da aka zanta a zauren majalisar a zaman da ta yi. Ga ci gaban rahoton nasa.
Hakan ya biyo bayan amincewa da ƙudurin haɗin gwiwa da 'yan majalisar da ke wakiltar mazaɓar Bindawa da Mani, wato Umar Ali Bindawa da Shu'aibu Zayyana Bujawa, suka gabatar. 'Yan majalisar sun bayyana cewa mummunan yanayin da hanyar ke ciki ya ci gaba da kawo cikas ga zirga-zirgar mutane da kayayyaki, tare da sanya wa manoma wahalar kai muhimman kayan amfanin gona zuwa gonakinsu. Sun kuma bayyana cewa idan ba a ɗauki matakan gaggawa ba, lamarin na iya yin mummunan tasiri ga harkar noma da sauran ayyukan tattalin arziki da zamantakewar al'umman yankunan.
Babbar hanya ce, kuma an yi ta shekaru kamar 13 ko 14 da suka wuce. Tunda aka yi ta ba a taɓa ƙara yi kulawa da ita ba, ko wani gyara ko wani cikin rami ba a yi. Yanzu ta lalace, ya lalacewar da lallai mutane wani lokaci sun fi son masu yi zagaye don kada su bi ta, kada abin hawan su ya lalace.
Ce wadda take da muhimmanci ga mutanenmu da suke wannan area ƙwarai da gaske, wanda ya sanya na roƙi a ƙara da ni kan wannan ƙudiri. So muna roƙon Allah ya sanya wannan ƙudiri ya samu.
A wani ɓangaren kuma, ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Mani tare da takwaransa mai wakiltar mazaɓar Dutse, Abdul Sama'ila Dutse, nan ma sun gabatar da ƙudurin haɗin gwiwa da ke neman goyon bayan gyaran hanyar da ta haɗa Mani da Dutse. Sun bayyana damuwa kan yadda zaizayar ƙasa ta yi ƙamari a wasu sassan hanyar, lamarin da ke barazana ga ingancin wata gada da ke kan hanyar. Sun yi gargaɗin cewa akwai buƙatar ɗaukar matakan gaggawa domin daƙile ci gaba da lalacewar hanyar.
Wannan hanyar Idan aka taimake mu aka gyara ta, to Mr. Speaker, tsakani da Allah, tattalin arzikin wurin ma zai ƙaru.
Haka kuma asibitocinmu da General Hospital Mani da kuma asibitin da ke garin Dutse, duka ta wannan hanyoyin da ake bi ana samun marasa lafiya na zuwa neman magani. To wannan hanya tana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Muna fatan 'yan uwanmu 'yan majalisa za su ba mu goyon baya domin a isar da wannan ƙorafi.
Bayan tattaunawa kan ƙudurin, majalisar ta amince da su baki ɗaya, kafin daga bisani mataimakin shugaban majalisar Abdul Haruna Rinka ya umarci akawun majalisar da ya isar da ƙudurorin biyu ya zuwa ɓangaren zartarwa domin ɗaukan matakan da suka dace. Daga Majalisar Dokokin Jihar Katsina, Muhammad Yahaya, labaran NTA.
Gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi ya ƙara samun karɓuwa da kuma masu nuna masa goyon baya a daga wasu daga cikin jihar ta Jigawa. Baya-bayan nan ƙungiyar wato shugabannin tsofaffin shugabannin gudanarwa na ƙananan hukumomi 27 da ke jihar ta Jigawa su ne suka ayyana goyon bayansu ga jam'iyyar APC a matakin jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Sani Labaran Salisu ya bamu rahoton cewa har ila yau gwamnan ya samu wata ganawa da kuma zantawa da kamfanin na wato samar na gine-gine na Chinese Construction Company, wanda yake gudanar da aikin wato titin jirgin ƙasa na Maraɗi zuwa Daura, inda suka tattauna muhimman batutuwa da ma kuma yadda za su yi haɗin gwiwa da jihar. Ga ci gaban rahoton nasa.
Manyan tsoffin ma'aikatan gudanarwa na manyan jami'an ƙananan hukumomi daga dukkan ƙananan hukumomi 27 na jihar Jigawa sun sake jaddada goyon bayansu ga jam'iyyar APC mai mulki da kuma gwamnatin Gwamna Umar Namadi. Tawagar, ƙarƙashin ƙungiyarsu ta haɗin gwiwa, ta bayyana wannan matsaya ne yayin wata ziyarar girmamawa da ta kai wa gwamna a gidan gwamnati da ke Dutse. Da yake jawabi a madadin tawagar, ɗaya daga cikin tsaffin jami'an gudanarwar ya bayyana cewa za su yi amfani da ɗimbin ƙwarewa da gogewarsu wajen tallafawa manufofin na shirye-shiryen gwamnatin APC a matakin tarayya da na jiha, inda ya ce wannan mataki ya samo asali ne sakamakon ci gaba da ake gani a fili a sassa daban-daban na jihar Jigawa.
A baya masu ritaya sun sha wahala da rashin tabbas, amma ƙarƙashin jagorancinka an ci gaba da samar da kuɗi domin biyan haƙƙoƙin masu ritaya ba tare da jinkiri ba. Domin wannan tausayawa da nauyin da kuka ɗauka ga dattawan wannan namu da muke tare da su, wato Senior Citizens of Nigeria, muna cewa Allah ya saka da alkhairi. Kun dawo da mutuncinmu mu ma'aikata masu ritaya. Haka kuma muna ƙara godiya ta musamman bisa ƙarin kuɗin fansho mafi ƙaranta na ₦20,000, bisa la'akari da ire-iren nauyin da ke kan gwamnati na biyan fansho ga 'yan ritaya a kowane wata ba tare da nakasu ba.
A nasa martanin, Gwamna Umar Namadi ya yaba wannan yunƙuri, yana mai bayyana goyon baya a matsayin ƙuri'ar amincewa da manufofin gwamnatinsa da suka mayar da hankali kan jin daɗin al'umma. Gwamnan ya ƙara da cewa goyon bayan gogaggun tsoffin ma'aikatan gwamnati zai ƙara ƙarfafa ƙwarin gwiwar da ake yi na samar da ingantaccen shugabanci tare da hanzarta cika burinsa na gina jihar Jigawa mafi alheri.
Idan aka ce kana siyasa, kana neman zaɓe, musamman aka ce zaɓen gwamna, yau idan civil servant suka ce, kaga da civil servant wani fraction ne na jihar Jigawa, idan civil servant ɗin nan suka ce suka juya maka baya, to ka faɗi zaɓe. Me dalili? Saboda su darajar da suke da ita a society, mutum ɗaya yana da control na mutum 100, 200, 300. To yau ga irin waɗannan mutanen gaba da suka yi ritaya, gaba ɗayansu sun taho sun ce ba su gajiya ba, still suna so su taimaki al'ummar jihar Jigawa. So mu a matsayinmu da Allah ya bamu wannan damar a yau, wallahi sai mu Allah godiya.
A wani ci gaban kuma mai alaƙa da haka, Gwamna Umar Namadi ya kuma karɓi baƙuncin wakilan wani kamfanin gine-gine na ƙasar Sin da ke aikin layin dogo na Maraɗi Jigawa zuwa Daura.
Taron ya mayar da hankali ne kan ƙarfafa haɗin gwiwa a fannin bunƙasa ababen more rayuwa, inda gwamnan ya bayyana shirin gwamnatin jihar na yin aiki tare da kamfanin wajen aiwatar da muhimman ayyukan gine-gine da za su hanzarta bunƙasa tattalin arziki da zamantakewa a faɗin jihar Jigawa. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
To masu kallon mu, kada ku sha'afa, labaran na zuwa muku gidan talabijin na NTA Hausa. Kafin mu ci gaba, za mu dakata a nan domin karɓar waɗannan saƙonni, sai ku dakace mu.
Gaskiya tubarkalla.
Ya cancanci mu gode wa ma'aikatanmu na asibitin Health Center.
Na zaci an kai ki babban asibitin nan na birni ne kamar yadda aka saba.
Ai yanzu duk abin da ake nema in dai na aihuwa ne, gaskiya an tanadar mana a cikin asibitin.
Na ji daɗin labarin.
Daɗin daɗawa, magani ko na sisin kwabo ban siya da kuɗi na ba a waje.
Amma tsaya, bayanin gadaje.
A wadace, kar ki so ki ga ɗakin haihuwa da kuma ɗakin marasa lafiya.
Kai?
Wallahi a tsaftace kalba ki gani ba. Gaskiya mu gode wa gwamnatinmu domin sun jajirce.
Ni ko yanzu zan garzaya in kira ƙanwata.
Tabbas gwamnati ta himmatu wajen farfado da asibitocin kula da lafiya a matakin farko. Maza ku san inda asibitin kula da lafiya suke. Ku amince da nagartar aikinsu, ku garzaya zuwa gare su.
Shi ne a sani, a amince, a je. Wannan saƙo ne daga Hukumar Kula da Lafiya a matakin farko ta ƙasa, NPHCDA.
Banki zai ce sarkin ki da gaskiya. Kawaici ne.
Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
Me a ciki dan ka fita da matarka, ka je ka haɗu da budurwarka? Ai budurwar za ta noke ne kawai ta nuna.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a
To jama'a, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ci gaba. Ƙoƙarin da Najeriya ke yi na yaƙi da cutar polio na ci gaba da samun tagomashi, musamman a jihar Katsina, inda hukumar da ke kula da lafiya a matakin farko a jihar ta samu yabawa daga wata ƙungiya ta Rotary International da kuma ƙungiyar da ke yaƙi da cutar polio da ma wasu kwamitoci na harkokin kiwon lafiya. An dai yaba musu ne bisa ƙoƙari da jajircewa da suke yi wajen ganin sun kawar da cutar baki ɗaya a jihar ta Katsina. Wannan yabo da aka yi wa waɗanda suke gudanar da wannan ayyuka na yaƙi da cutar ta polio a jihar Katsina, an bayyana shi a matsayin wani yabo na sadaukarwa da kuma ƙara musu ƙwarin gwiwa ta yadda za su ci gaba da gudanar da ayyukansu yadda ya dace, musamman ma a yaƙi da wannan cuta da ke yi wa yara ƙanana illa. Ga ci gaban rahoton wakilinmu Habibu.
Jihar Katsina na sahun gaba a jihohin Najeriya wajen ganin an gudanar da allurar rigakafi domin taimakawa wajen ganin an yaƙi cutar shan inna a faɗin Najeriya. Wannan nasara da aka samu ta yaƙi da cutar shan inna a jihar ta Katsina an danganta ta da irin ƙoƙari, jajircewa da kuma himma irin ta jami'an lafiyar da suke shiga lungu da saƙo wajen ganin cewa an aiwatar da wannan allura ta rigakafi a faɗin jihar. Fahimtar irin wannan gudunmawa ta waɗannan jami'ai ya sanya ya zama wajibi Aka shirya wannan taro domin karrama ire-iren waɗannan ma'aikata bisa irin jajircewar da suka yi wajen ganin cewa an yaƙi cutar shan inna a faɗin wannan jiha.
Na ji daɗi sosai game da wannan taro da muka zo aka karrama mu, na ji daɗi sosai. Muna godiya 100%, kuma kaga yanzu an ba mu ƙwarin gwiwa, za mu ƙara dagewa game da aikin da muke.
Duk abun da za ka yi wanda gwamnati ke so, to ka daure ka jajirce abun da aka saka ka yi. Lalla shi ne daban magana, shi ne ƙa'ida wannan aiki, ba faɗa da mutane ba. So ma damar za ka bi abin da gwamnati ta ce, to za ka zauna lafiya.
Masu ruwa da tsaki sun bayyana nasarar da aka samu a jihar Katsina kan yaƙi da cutar shan inna da jajircewa irin ta waɗannan jami'an lafiya wajen ganin cewa an samu nasarar da ake fata a harkar rigakafin ta shan inna.
Wanda suna aikin ɗin nan a daji, don Allah a kara musu, a tuna da su, a yi musu godiya, a ƙarfafa su. To abin da ya kawo nan kenan, domin mu girmama su. Amma sauran duka suna aiki, amma idan an zo abin nan akwai na fari.
An yi aiki matuƙa, an shiga wurare, an shiga garuruka da ƙauyuka da lunguna na ko'ina a wannan jiha. Hatta wuraren da suke da wahalar shiga, inda ake da matsalar tsaro ɗin nan, za ka samu muna amfani da wasu hanyoyi ta amfani da mutanen da suke wurin, a mu koya musu yadda za su isar da waɗannan magunguna ga al'ummar da suke wurin, kuma ana cin nasara.
Sauran hukumomi da ke bayar da gudunmawa wajen tabbatar wannan nasara sun yaba gwamnatin jihar Katsina bisa kyakkyawan yanayin da ta samar wajen ganin cewa an gudanar da dukkan wasu ayyuka da suka shafi rigakafi, musamman rigakafin kawar da cutar shan inna a faɗin wannan jiha. Habib Hussein, labaran NTA.
To madalla, daga rahoton Habibu Hussaini za mu leƙa sashen wasanni domin jin wainar da ake toyawa.
'Yan wasan Najeriya na ci gaba da ɗaga darajar ƙasar a gasar Commonwealth Games, wato gasar ƙasashe renon Ingila da ake kan gudanarwa a birnin Glasgow na ƙasar Scotland. A halin yanzu Najeriya tana matsayi na biyar a jadawalin lambobin yabo, inda Australia ke kan gaba, Canada na matsayi na biyu, sai Ingila da Scotland a matsayi na uku da na huɗu. Ya zuwa yanzu tawagar Najeriya ta lashe lambobin yabo 12, waɗanda suka haɗa da zinariya shida, azurfa huɗu da tagulla biyu. A fannin ƙwallon ƙafa kuwa, shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, Gianni Infantino, ya bai wa ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa, wato mambobin FIFA, wa'adin zuwa ranar 19 ga watan Satumba domin amincewa da shawararta ta sayar da wani kaso na harkokin kasuwancin ƙungiyar ga masu zuba jari masu zaman kansu a yarjejeniyar da aka ƙiyasta darajarta ta kai sama da fam biliyan 30. Hukumar ta sanar a jiya cewa tana shirin kafa wani sabon kamfanin kasuwanci mai suna FIFA Forward Enterprise, wanda zai kula da gudanar da sayar da harkokin kasuwancin hukumar da suka hada da haƙƙin watsa shirye-shirye, tallace-tallacen haɗin gwiwa, sayar da tikiti, lasisi da kuma gudanar da shirye-shiryen gasannin hukumar. Sai dai wannan shiri ya fuskanci kakkausar adawa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Turai, wato UEFA, wanda ta bayyana shirin a matsayin mai cike da ruɗani matuƙa. Ana sa ran hukumar ta UEFA za ta gudanar da wani taron gaggawa domin nazari da yanke matsayi kan wannan ƙuduri. A nan gida kuwa, ƙungiyar Monaco Filin Samji za ta kara da Gawa Professionals, yayin da Ƙofar Ƙauren United za ta fafata da Golden Arrows a wasannin dab da na kusa da na ƙarshe na gasar Super League Division 1 ta jihar Katsina. A wani ci gaban kuma, gabanin fara sabuwar kakar gasar Premier ta Najeriya, ƙungiyar Kano Pillars ta ƙara ƙaimi wajen shirye-shiryenta ta hanyar ɗaukar sabbin 'yan wasa da kuma gyaran fili da kuma sauran kayayyakin wasanni domin tabbatar da samun nasara. Habib Hussein, labaran NTA.
To yanzu kuma za mu leƙa sashin labaran ƙasashen ƙetare tare da wakilinmu Ahmad Umar Kuda.
Madalla Hassan Rabiu Bello, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Ahmad Umar Kudan zan gabatar. Firaministan ƙasan Spain ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba Za a ɗage takunkumi da aka sanya sakamakon gobarar daji a yankunan Madrid na ƙasar. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare kamar yadda wakilinmu ya haɗa mana. Firaministan ya bayyana wannan matsayin labari ne mai daɗi, inda ya sanar da ɗage dokar ta ɓaci da aka kafa sakamakon gobarar daji da ta yi ɓanna a yankunan Madrid da Abila. Matakin ya biyo bayan wani muhimmin taro ne da Firaministan ya yi da shugabannin yankunan domin duba halin da ake ciki. Tsawon makonni da dama gobarar daji ta yi barazana ga rayuka da dukiyoyin al'umma, lamarin da ya tilasta kwashe dubbannin mutane daga gidajensu domin kare rayuwarsu. Haka kuma ma'aikatan harkokin wajen ƙasar Sin ta gargaɗi 'yan majalisar dokokin New Zealand da su guji saka China cikin rikice-rikicen siyasa na cikin gidansu. Wannan na zuwa ne bayan da wata muhawara mai zafi ta jefa gwamnatin haɗaka ta New Zealand cikin matsin lamba sakamakon zargin nuna wariyar launin fata. Takaddama ta fara ne a Majalisar Dokokin New Zealand yayin da wata muhawara kan yadda gwamnatin ƙasar ta tafiyar da matakan yaƙi da annobar COVID-19. Yanzu lamarin ya kai ga ƙasar China. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen China Mao Ning ta tabbatar da hakan yayin taron manema labarai na yau da kullum. Mao Ning ta ce China na sa ran New Zealand ta magance matsalolinta na cikin gida da kanta. Ta kuma jaddada cewa bai kamata a rinka amfani da sunan China wajen siyasar cikin gida ko kuma ɗora mata laifi na rikice-rikicen jam'iyyun siyasa ba. Ƙarshen rahoton kenan. Ƙarshen labaran ƙasashen ƙetaren kenan a daidai wannan lokaci. Hasarabi Bello, gare ka.
A gaida ɗan mutan Kudan da labarin ƙasashen ƙetare, sai kuma hasashen masana yanayi don ganin yadda gobe Juma'a za ta kasance. Kuma da masu kallon mu, duka duka iya abin da muke ɗauke nan da shi a cikin labaran namu na wannan lokaci, sai dai kamar kullum za ku iya bibiyar labaran namu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma YouTube a kodayaushe kuma a lokacin da kuke buƙata. Sunana Hassan Rabi Bello, ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na NTA Hausa a kodayaushe. Kwana lafiya.